Shi yasa sai muke cewa mu yawaita addu'a, mu dage da addu'a, mu yi ta roƙon Allah dare da yininmu, musamman lokacin da muna cikin azumi, lokacin sahur, mu yawaita addu'a. Idan muke cikin sallan dare, mu yawaita addu'a. Idan muka yi sajada, mu yawaita addu'a. Idan muka yi sadaka, mu yawaita addu'a. Kuma daga cikin addu'o'in da ya kamata mu yi shine na farko, mutum farkon addu'ar da mutum ya kamata ya nemi gafara a wajen Allah. Farkon addu'a, ka nemi gafara. Allah ka gafarta mu, Allah ka ji kanni, Allah ka sani cikin rahma, Allah ka bani aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma adkhilni aljanna, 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 sabahan wa masa'an.
Na'am.
Safe da yamma, Allah ka sani aljanna, Allah ka sani aljanna, Allah ka so bakwai. Da yamma, Allah ka sani aljanna, Allah kuma Allah ka kuɓutar da ni daga wuta, Allah ka kuɓutar. Wannan shine babban magana. Allah ya gafarta ma, Allah ya ji kanka, Allah ya sa ka aljanna. Wannan babbar addu'a. Bayan wannan, kai addu'a ma mahaifanka, kai addu'a ma mahaifanka. Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah sa cikin rahama. Ka yawaita addu'a ma mahaifanka, kana musu addu'a, kai ma Allah zai karɓi addu'arka. Ina fatan gane. Bayan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwaz min arba'a, ya ta'awwaz min arba'a, yana neman tsari daga abu huɗu kowace sallah in yayi tahiyya bayan yayi salatin Annabi. Allahumma inni a'udhu bika min azabu jahannam, wa a'udhu bika min azab al-qabr, wa a'udhu bika min azab al-mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Wannan abu huɗu Annabi yana neman tsari daga wajen Allah kansu. To wannan kullum shi ma muna yi, ina fatan gane. Bayan haka, mu yi addu'a ga ƙasarmu, musamman mu yanzu a wannan lokaci zunubai sun yi yawa, laifinmu ya yi yawa. Saboda haka idan ba mu tuba ga Allah ba, ba mu roƙi Allah ba, Allah ba zai canza mana ba, subhanahu wa ta'ala. Amma Allah mai tausayi ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne. Allah yana son a roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni in ansa muku. Duk buƙata ka roƙa. Allah ce: ibna Adam, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa mimma indi illa kama yanqusu al-makhyat idza udkhila al-bahr. Ka duba wadata, ka duba ɗaukaka, ka duba isa. Allah ce ya kai ɗan Adam, da a ce dukkanku, farkonku har ƙarshenku, mutanenku da aljanunku duk sun taru a waje ɗaya, kowa ya roƙe ni buƙata daban-daban, Allah ce zan ba ma kowa buƙatarsa, kuma ba zai rage komai daga taskar Allah ba, kamar yadda za ka ɗauki allura ka sa ta cikin teku ka cire ta, ɗan ruwan da za ta ɗauka a wannan kan allura, wannan ma ba zai rage daga taskar Allah ba. Allah mabuwayi ne, subhanahu wa ta'ala. To mu roƙi Allah, Allah ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, Allah ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, Allah ba mu zaman lafiya a ƙasanmu. Kar Allah ya kama mu da laifin da wasunmu suka yi, kar Allah ya kama mu da laifin da mu muka yi. Mu roƙi Allah, Allah ya karɓi tubarmu, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wallahi ba abun da ya kai zaman lafiya a daɗi, ba abun da ya kai zaman lafiya daɗi. Mu roƙi Allah. In muna roƙon Allah, Allah ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana taimakon mu'minai, Allah yana kare mu'minai, Allah yana duk wani bala'in da yake zo, Allah yana tunkuɗewa daga mu'minai. Allah ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Kuma Allah mai taimako ne, kuma yana da iko da ƙarfin da zai taimake su. Saboda haka mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu. Kuma ba ƙasanmu kaɗai ba, duk inda musulmai suke, Allah ba su zaman lafiya. Duk inda musulmai suke, Allah ya ba su zaman lafiya. Duk fitina ta zubar da jini, fitina ta kashe ɗan adam, fitina ta satan ɗan adam, fitina ta ƙona ɗan adam da dukiyar ɗan adam, fitina kowace iri, Allah ya ɗauke daga wannan ƙasa. Allah ya ɗauke daga wannan ƙasa. Allah ya ɗauke daga wannan ƙasa. Su masu yin wannan, Allah shiga tsakaninmu da su. Allah shiga tsakaninmu da su. Allah ya ɗauke su, ya mayar da su su zama babu daga wannan ƙasa. Wallahi in mun riƙe Allah, Allah zai riƙe mu. In mun riƙe Allah, Allah zai taimake mu. Allah yana son al-iqbal ala Allah. Allah yana son mu fuskance shi da dukkan buƙatunmu, mu fuskanci Allah. Kana fuskantar Allah, magana ya ƙare. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an yana daga cikin sahabbai, ana kiransa khalu Rasulillah, kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga wani sahabi yana wasa da shi, zai ce: "Haza khali, wannan kawuna ne fa."
Kar ku yi wasa da kawuna, sallallahu alaihi wasallam. Daga irin wato abun da yake masahabbai, kowanne sahabi zai bashi wani abun da sai ya ɗauka wani ba a bashi ba. Amr ibn al-As sai yake cewa wallahi ni a cikin duniya ban ga mutumin da annabi yake son sa kamar ni ba. Yace ban taba ganin annabi sai yayi mun murmushi, sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai ya zo ya tambayi annabi, yace ya rasulullah, allimni shay idza fa'altahu istajaba Allahu du'a'i. Yace ya manzon Allah, ka koya min wani abu mana, idan nayi wannan abun Allah zai karɓi addu'ata. Shi yana son da ya daga hannu ya ce ya Allah, Allah ya ansa. Wannan ba abu ne mai daɗi ba? Allah ya bamu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa ka je ka yi sallah ba, bai ce ka je ka yi sadaka ba, bai ce ka je ka yi azumi ba, bai ce ka je ka haddace alqur'ani ba, bai ce, yace atib ta'amak tustajab da'watak. Ka jifa utiya jawami'ul kalim. Annabi Allah ya bashi dunkule magana, abun da ka tambaya shi za a baka, kuma shine maganin abu. Yace ya manzon Allah, ka koya min abun da idan nayi Allah zai amsa mun nan take. Sai annabi ya atib ta'amak tustajab da'watak. In kana son Allah ya ansa maka, ka gyara abun da zaka ci da zaka sha ya zama halal. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.